Ni yanzu a matsayin na shugaban ƙaramar hukumar mulki ta ina da coordinate wanda na tura mu jami'an tsaro da cewa ga inda suke, ga location ɗinsu, ga mi ga mi, amma babu wani mataki da an ka ɗauka. Tsakanin wanga satin daga ranar Monday zakkuwa yau, an ɗauki mutum ya hi 200 cikin yankin Bukkuyum kaɗai wanda an ka shiga dajin nan da shi, tsakanin mata da yara da maza manyan mutane. Ko wannan da an ka ɗauka, wannan vice chairman ɗin da an haka shi wata 5 hannunsu, watan shi 5 hannunsu, an ba da naira miliyan 15, suka ce sai an ƙara naira miliyan 15. Yan uwan shi ba su da shi, suka ba da deadline cewa shekaran jiya in ba a ba da kuɗin nan ba su kashe, kuma sun kashe shi. Current vice ɗina wanda nake aiki da shi yanzu an taɓa ɗauka ta yi, amma cikin ikon Allah da taimakon shi ba su gano cewa shi ne vice ɗina ba. Allah ya taimaka dai sun kabi yan uwa sun kabi hanyoyin sun kabi an ka sako shi.
Da jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Honorable Umar Abubakar Faru, wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum da ke a jihar Zamfara. Honorable, barka da wannan lokaci.
Zaradin, barka da wani.
Wani hali ƙaramar hukumar ku take ciki a nan jihar Zamfara?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Zaharaddin, yana mai tabbata ma a yankin mu na Bukkuyum muna cikin wani yanayi mawuyaci, bayan kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ina mai tabbata ma da yanzu haka duk ɗan kasuwar da a yankin Bukkuyum wanda in yana son ya je Gusau ya je ya sau kayan sana'a shi, sai ya haɗu, sai ya zo Gurusu, mun ba shi escort na sojoji ya kai su Anka ƙarfe 5 na maraice, kuma su je su jira su in sun dawo da Gusau kuma su rako su su kawo shi Gurusu. Akwai daba wadda Gando, kowa ya san da Gando Forest, wanda shi ya yi linking har Birnin Gwari. Wannan dabar ba a taɓa shiganta ba, ba a taɓa yaƙar ɓarawon da a cikin dabar nan ba. Ita ce kuma musiba gare mu wanda ya shahi har yankin Kebbi da Sokoto. 'Yan matan ma da an ka ɗauka na Maga, a wannan daji an ka aje su, a nan kuma an ka je an ka amshe su. Kuma dajin nan yau ana iya shigan dajin nan, duk ɓarawon da a dajin nan a gama da shi, amma an kasa, ba mu san abin da ake nufi ba. Sannan yankin nan muna da ƙuri'a wadda mun ka ba tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, ƙuri'a mai ɗimbin yawa. Sannan muna da albarkatun ƙasa, muna da albarkatun noma wanda mutanenmu manoma ne. To yanzu gaba ɗaya an kassara su, ba su noman, ba su komi, talauci ya yawa, ga yunwa, sannan ga rashin tsaro, sannan babu kasuwanci, komi ya taɓarɓare. Ina mai tabbata ma yau mutumin Bukkuyum wallahi in zai je Gusau, in dai ya kuskura sojojin nan sun kauce, to sai dai ya kewayo ta Gumi ya bi ta Sokoto sannan ya je Gusau. Amma wallahi bai isa ya bi hanyar da ta tashi daga Gurusu zuwa Anka zuwa Mayanci ya wuce Gusau ba. Kowa aka ce mishi in dai ba tare da wani escort din ba.
To amma Honorable, wani zai ce babu jami'an tsaro ne haka da ake turowa daga sassa daban-daban?
Akwai jami'an tsaro, akwai sojoji a Gwashi, akwai su a Nasarawa, akwai su a Anka, akwai su a Kyaram. A quite alright, su wa'annan in mun ka samu wani challenge za mu kira su kuma za su yi responding. Amma ina mai tabbata ma ba su da kayan aikin da za su tunkari wa'annan mutane. Ba su da su.
Kuma amma misali, ku a wurinku menene kuke son a ce an yi kan samar da tsaro a ƙaramar hukumar Bukkuyum ɗin nan, tunda ka ce ɗalibai mata na jihar Kebbi da aka yi garkuwa da su nan aka zo da a dajin ku na Bukkuyum aka ajiye su ɓarayin dajin nan?
A shiga dajin nan na Gando a yaƙi mutanen nan, saboda an san da su, an san ko wurin. Ni yanzu a matsayin na shugaban ƙaramar hukumar mulki ta ina da coordinate wanda na tura mu jami'an tsaro da cewa ga inda suke, ga location ɗinsu, ga mi ga mi, amma babu wani mataki da an ka ɗauka. Da za a shiga wannan dajin a yaƙi wayannan mutanen, da ƙananan hukumomin Zuru, Maga, Kebbe, Gumi, Bukkuyum, Anka da Talatan Mafara da Maru da Bungudu duk za su zauna lafiya. Saboda wannan daba.
Duk wani ɓarawo wanda an hakoro, wanda an kai sulhu da shi a Katsina da Birnin Gwari, sun dawo wannan wurin sun zauna. Sannan wannan dabar ita ce ainihin dabar Halilu Sububu wanda aka kashe. Kowa ya san Halilu Sububu. Sannan yanzu akwai wani tsoho na nan a dabat, ya kai shekara 70, ana ce mai Alhaji Baiti. Yana nan, duk wani ɓarawo wanda a cikin dajin nan yaron shi ne. Ko yana cikin waɗanda an kai magana da su wajen ɗaukar 'yan mata na Maga. An kai
Yanzu misali, kamar wani ɓarawo ne ko a nan Bukuyum yankin ku, a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, ya fi addaba ku?
Akwai wanda ake ce ma Kolando, akwai kuma Zakiru, akwai Babu, wa'yanga duk kashalloli ne. Kowannen su yana da ɓarawo ya yi 500 zuwa 1000 ƙarƙashin shi.
Kuma ka aiki da wannan bayani a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, ka aiki da wannan bayani ga jami'an tsaro, amma har yanzu ba wani abu da kai.
Ina mai tabbata ma, tun lokacin da na shiga ofis a 20th November 2024, on 6 December 2024, tun ranar na fara rubuta report na security issues, ina submitting ɗin shiga security agencies, amma har yanzu wallahi daban nan ba shige ta ba. Har yanzu babu wani abu wanda an kai wannan wurin. Sannan tsakanina da Allah, ina mai tabbata ma Zaharaddin, tsakanin wanga satin daga ranar Monday zakkuwa yau, an ɗauki mutum ya hi 200 cikin yankin Bukuyum kaɗai wanda an ka shiga dajin nan da shi, tsakanin mata da yara da maza manyan mutane. Ko wannan da an ka ɗauka, wannan vice chairman ɗin da an haka shi, wata 5 hannunsu, watan shi 5 hannunsu, an ba da naira miliyan 15. Suka ce sai an ƙara naira miliyan 15. ‘Yan uwan shi ba su da shi, suka ba da deadline cewa shekaran jiya in ba a ba da kuɗin nan ba su kashe, kuma sun kashe shi. Current vice ɗina wanda nake aiki da shi yanzu an taɓa ɗauka ta yi. Amma cikin ikon Allah da taimakon shi ba su gano cewa shi ne vice ɗina ba. Allah ya taimaka dai sun kabi ‘yan uwana, sun kabi hanyoyin sun kabi an ka sako shi.
To, Honorable Chairman, abin da wani zai ce shine, anya ku 'yan siyasa a Zamfara ba kwa yi wa abin nan ɗibar gonar rani haka? Misali, kafin a zaɓe ku kuna cewa in an zaɓe ku za ku samar da tsaro, yanzu kuma an zaɓe ka, ka gane cewa ba za ka iya wannan abin kai kaɗai ba, kuma kana samun wannan tirjiya.
Zaharaddini, in ka ce ba zan iya ba, kamar ka hita wata magana ka shiga wata magana. Ai duk abin da zan iya yi a matsayina na local government chairman ina yi. Na farko, duk wani security agency da Abuja local government, tun daga sojoji, 'yan sanda, civil defense, babu wanda ba ne ba mai. Fueling ɗinsu nake yi every week, ina ba su full tank na motocinsu. Muna da 'yan sa kai waɗanda kowanensu ina ba shi mai da allowances ɗinsu ga mashinansu. Sannan dukkaninsu su jami'an tsaro ɗin, duk watan Allah ina ba su imprest. Duk watan Allah ina da kowanensu, ina da record ɗin abin da nake ba shi. Amma ba abin da ake yi. Amma ba zan ga laihin su sojoji ba akan irin yunkurin da suke yi su shiga dajin nan. Ni na san waɗanda an nan zaune wurin nan suna zaune ne don su kare al'ummar da ke ainihin cikin garinsu, amma ba su iya wani wuri su kare al'ummar da tsallake inda ba nan suke zaune ba. Saboda mi? Barayi nan suna da makaman da su kana sojojin nan ba su da su. To duk za mu yi magana, sai mu yi magana ta adalci, amma a taho da a yaƙi mutanen nan, a shigo da makamai irin nasu, a je a yaƙe su once and for all, amma an ki. Mun rubuta.
Yanzu misali, idan da za a baka dama, kamar wane ne kake ganin yana da alhakin da zai iya samar da tsaron nan, ya sa a yi wannan yaƙin, a shiga dajin nan, kuma har yanzu bai ba da wannan umarni ba misali?
Zaharaddin, da a ce zai yi, wanda Allah ya ba dama shine minista mai wakiltar jihar Zamfara, kuma cikin ikon Allah da iyawa ta sai ya bashi minista, ƙaramin ministan tsaro. Wallahi tallahi billahi, da ni ne a wurin shi yanzu, da duk ɓarawon da a jihar Zamfara ya bakunci lahira ko kuma shi ba jihar Zamfara. Saboda tsakana da Allah zan yaƙe su. In ba a yaƙe su ba, ko kuma an kai sabotaging effort ina na yaƙa su, wallahi zan aje aiki na kuma in gaya ma duniya dalilin da yasa na aje aiki na. Amma ya yi ko oho da al'amarin, babu ruwa ne, kamar ba jihar Zamfara, kamar ba daga gwamnan jihar Zamfara kuma wurin nan ba. Kuma he is still looking cewa zai dawo jihar Zamfara ya nemi buƙata ga 'yan jihar Zamfara.
Amma wannan Ba ya nuna cewa yadda ku a jam'iyyar PDP, tunda kai dan PDP ne kuma kana mubaya'a ga gwamna Dauda Lawal, ba ya nuna cewa kuna sanya siyasa cikin abin nan ba, ganin cewa shi ma gwamnan jihar ya yi alkawarin zai samar da tsaron nan, kuma gashi yanzu abubuwa sun su kurkuce?
Sai ka ce yana
Me yasa ba za
Wallahi ina mai tabbata ma a matsayina na shugaban karamar hukumar mulki na Bukkuyum ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna, tsakanina da Allah, in yayi kuskure zan ce yayi kuskure a matsayina na mai aiki ƙarƙashin shi. Sannan shi minista in yayi daidai, wallahi zan yaba mishi a matsayina na wanda aka gani dan adawa shi ne. To amma magana ce ta gaskiya, aiki ne kuma wallahi in ya ce ga abin da yake so, wallahi za a yi. Ina mai tabbata ma akwai yanzu, saboda ni ba ma sa abin da kira mun a ƙaramin minista ba. Duk wani abu wanda an na ci gaba na jihar Zamfara, wanda ya san da cewa jihar Zamfara zai shigo, mutanen jihar Zamfara su amfana a wanga lokacin, wallahi tallahi sai dai in ya yi ƙarfi sannan zai bari ya zo, amma ba zai dai zo ba.
Amma abin da wasu suke magana shine, Honorable Umar Faruk, abin da mutane suke cewa shine da kai a matsayinka na shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum, da gwamnan Zamfara, gwamna Dauda, da shi ƙaramin ministan tsaro Matawalle, dukkan ku shugabanni ne na siyasa. Talaka ba abin da ya dame shi da wane ne shi, abin da yake buƙata ya ga kun samar mishi da tsaro. Kowannen ku kuma yayin da yake neman mukamin nan yayi alkawarin zai samar da tsaro. To kowannen ku kuma zuwa yanzu, ga mutumin da ke cikin daji dan Bukkuyum, kowannen ku ukun nan gaba ɗaya kun gaza. Me yasa kuke ci gaba da nuna cewa wane ne ya gaza, wane ne ya gaza, alhali talaka yana ganin ku duka shugabanni ne, gaba ɗaya kuka gaza misali?
Yanzu su Zaharaddin, su talakawan yankin mu sun san mu ba mu gaza ba. Duk abin da ya kamata mu yi mun yi. Duk mai girma gwamna ya ɗauko a 'yan sa kai daga Maiduguri, 'yan JTF suna nan. In banda taimakon Allah da zaman mutanen na a wannan yankin, tsakanina da Allah, da duk wanda a yankin ya bar wurin nan. Su mutane talakawan sun sani. Sun sani. To ashe ku kaga mai girma gwamna yana yin abin da ya kamata, yana iya ƙoƙarin shi. Ni kaina a matsayina na ɗan ƙarami ina yin iya abin da nake iya yi, wanda ban iya yi in bar shi. Abin da nake iya yi is part of abin da nake iya yi yanzu, in hito in yi magana in faɗa ma duniya abin da muke ciki. Shi da abin da nake yi. Tun da ban iya ce ma ɗan sanda yayi yayi, ban iya ce ma soja shi shi, ban iya ba su umarni. Duk abin da sun ka rubuto min, cikin gaggawa da hanzari zan sa a yi musu shi. Wanda ya shahi gyaran motocinsu, a sai musu tayoyi, fueling ɗinsu, service ɗin motocinsu, allowances ɗinsu, cikin gaggawa nake sa a yi musu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.